Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyon cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, ɗaya daga cikin matsaloli da muke gani da ke da haddabat arewacin Najeriya shine rashin aiki da matsaloli na mutuwar sana'o'i waɗanda ake yi, wanda kuma kamar da muka lura, rashin aiki matsala ce ga ci gaban arewacin Najeriya. Idan muka samu bunƙasar sana'o'i kala-kala, shi kuma wani ci gaba ne wanda ke iya kawo ma arewa ci gaba sosai da samun ayyuka da kuma samun yalwa, wanda muna ganin kuma idan aka yi haka, to irin waɗannan matsaloli da muke tare da su na yau da kullun na sace-sace, ɗaukan mutane da dai sauransu, za a samu a sauƙinsu. Wannan shi yasa muka ɗan fuskanci wani abu yanzu, ko kuma za mu ɗan fuskanci wasu abubuwa da muke ganin za su kawo ci gaba a gare mu, mu mutanen arewacin Najeriya. Yau masu kallon mu, za mu dibe wata sana'a wadda muke ganin ana yin ta arewacin Najeriya, mu dibe ta, mu dibi tasirinta, wato muhimmancinta da kuma ƙalubalen da take fuskanta, domin mu samo ƙwararre su ba da shawara domin samun ci gaba. Yau za mu tattauna ne akan tasiri da ƙalubale na kiwon kaji, tun dai ba a ce yadda yake iya kawo ci gaba ko akasin haka a arewacin Najeriya, inda kuma muke tare da bakuncin wani malamin jami'a mai suna Dr. Ibrahim Abubakar Anka Wan, wanda kasance malami ne a fannin kiwon lafiyar dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Dokta, muna maka marhaban da maraba a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka.
To, na gode ƙwarai.
Masha Allah. To, kamar da muka ce, masu kallon mu, yau za mu tattauna ne akan tasiri da ƙalubalen kiwon kaji ga ci gaban arewacin Najeriya. Dokta, kaji abin da ni shimfiɗa a kai ne.
Hakika.
Idan muka ce harka ta kasuwanci, muna magana akan kiwon kaji, tun ma dai ba a ce kiwon kaji irin na zamani da muke tunani. Shi idan aka ce kiwon kaji na zamani, kowa dai ya san kaji a arewacin Najeriya, amma idan muka ce kiwon kaji na zamani, a mahangarku me ake nufi?
To, masha Allah. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum. To a mahanga ta ilimi da kuma kiwo na zamani ɓangaren lahiyar dabbobi da kuma sana'a, ana nuhin kiwon kaji irin wanda ya saɓa ma wanda muka al'adanta, kamar na kajin Hausa waɗanda aka sani suna zuwa an tashi tare da su, ana kiwon su a matsayin su hita su abin da Allah ya sauwaƙe sun ka cinto cikin gida ko waje su yi. To, saɓanin wannan, muna da wani kiwon kaji wanda ya zama baƙo gare mu, wanda ake kaji waɗanda nau'i kala kamar biyu ko uku, waɗanda muke kira kaji masu ƙwai, kaji waɗanda aka yi kiwo don nama a taƙaice.
Na'am. To, shi kiwon kaji, kamar da muka ce, yau muna son mu ɗauko na zamani ko kuma muna son mu dibe shi ta hanyar yadda yake iya zama sana'a domin ci gaban arewacin Najeriya. Shi wannan kiwon kaji, ka ce akwai na ƙwai, akwai ma na nama. Ko za ka yi mana ƙarin bayani domin mu ƙara fahimtar ka?
To, shi kiwon kaji na ƙwai, wato abin da aka nuhi shine akwai kaji jinsi kamar kala biyu. A jinsi waɗanda su ana kiwon su ne domin suna da an halittar su tana iya ba da su yi ta zuba ƙwai har zuwa wani tsawon lokaci na watanni ko shekara, wanda Mu ga al'ada in an ka ce kaza ta yi ƙwai, wani ɗan gajeren lokaci za ta yi shi ta ƙare ta ƙyanƙyashe, sai kuma wakila wani zango. To ita waɗannan kajin su kuma nasu daban yake saboda suna iya ta zuba ƙwai. Su kuma na kaji waɗanda aka yi kiwo don nama, su kuma kaji ne waɗanda suna saurin girma cikin lokaci wanda za a gani ƙanƙani in an ka kwatanta su da namu na gida. Cikin 'yan satuttuka, kila a ce sati 8 zuwa sati 10, wato wata 2 haka dai, ana iya kaza ta zama ta girma, ta ƙosa, ta yi girman da kila za ta iya girman kaza biyu ko uku tamu ta Hausa.
To. Da nauyi kila da girma sauransu.
Da nauyi, da kitse Da nama.
To wai kamar yadda ni dibe shi na batun a kiwon kaji domin sana'a, domin kuma kawo bunƙasa ga arewacin Najeriya. A wace hanya ka ganin shi kiwon kaji, ko kuma menene muhimmancin shi da zai iya kawo wannan bunƙasa da muke tunani?
To, gaskiya waƙa tambaya tana da muhimmanci. Wato shi kiwon kaji na zamani yana cikin manya-manyan hanyoyin da ƙasashe da suka ci gaba da masu tasowa suka bi domin su samu jari a gwamnatance da kuma al'ummance da kuma ɗaiɗaiku ma, ta hanyar da yake saboda wanga bayanin da muka yi na waɗannan kajin suna kawo ma al'umma arziki a taƙaice. Kwai kowa ya san abu ne wanda yake yana da abin da ake kira sinadarin protein wanda ɗan adam ke buƙata don ya gina jikin shi. Naman kaji kuma yana da wannan. Sannan kuma kaji da kwai wanda suke nasawa suna cikin halittun da kusan kowane ɓangare na al'umma da addinai ba a kyamace su ba. So suna da karɓuwa mai yawa. So waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suka sa kiwon kaji ke da tasiri ko nan arewa. Alhamdulillahi, ba baƙi muke ga kiwon kajin zamani ba tun lokacin Turawan mallaka har zuwa yanzu. Mutane, al'ummomi daban-daban na ƙasashen arewan Najeriya sun san da wannan da yawa. Illa dai lokacin da abin ya shigo, ka san duk abin da baƙo, wani lokaci ya ɗaukar lokaci ka a iya fahimta ta yi. To amma yanzu alhamdulillahi akwai gwargwado a fahimta game da shi, sai dai ƙara wayar da kai da kuma ƙara fahimtar sirrin shi wanda zai iya ingantar da shi kuma ya ƙara ɗaukaka shi domin al'umma ta samu shiga, kuɗin shiga da kuma kuɗin ya rage talauci, insha Allah.
To shin wai kiwon kaji, idan aka ce ana magana kiwon kaji, sai mutane su ci tunanin kamar ana iya kila ana yin shi ne irin su Lagos, irin su Ibadan da sauransu, manya-manyan kaji. Ya ake kallon kiwon kaji da kuma arewacin Najeriya? Irin misali, akwai yanayi mai kyau mutum na iya ne a arewacin Najeriya kuma ya samu riba da samun ci gaba?
Eh to, lalle kiwon kaji bai taƙaita ga a kudancin Najeriya ba ko kuma wani sashe na Najeriya saɓanin arewa. A arewacin Najeriya ma ana iya kiwon kaji kuma a cimma makasudi, matuƙa an kiyaye ƙa'idodi da kuma kulawar da ya kamata su kajin su samu. Saboda haka abin da wasu suka sani da ana zuwa kamar Lagos ko Ibadan, kaga masu sana'a kwai suna zuwa can su ɗauko kwai su kawo shi nan arewa su sai suwa su koma su ɗauko. To lalle muna da namu yanayi, wuraren da za a iya kiwon kaji kuma a bunƙasa shi har ya kai inda aka iya tunani aka so. Insha Allah.
To yanzu idan mutum ɗan arewa ya shi ka yanzu kuma yana ganin yana ra'ayin ya shiga wannan sana'a ta kiwon kaji, waɗanne irin abubuwa ne ya kamata ya la'akari da su ko kuma shirye-shiryen da ya kamata yi kafin ya wannan kiwo na kaji?
To masha Allah. Idan mutum yana sha'awar yin kiwon kaji na zamani, abu na farko da zai yi shine ya fara tahiya ya nemi masana kamar ɓangaren lahiyar dabbobi, ya je ya nemi a wayan mishi da kai game da shi kiwon kaji, ɓangaren abin da shahi kashe-kashe ne da kuma nau'o'in Abubuwan da ake buƙata na gabatar suwa tun harko. Na ɗaya kenan. Na biyu, za a ba shi shawarori game da irin zaɓin da ya kamata ya yi. Na uku, za a ilmantar da shi game da abubuwan da ya kamata ya sani, da ya kamata ya tanada, misali na kamar kuɗi, a ba shi estimate na abin da ya kamata daidai adadi, da kuma za a ba shi shawarori na yadda ya kamata ya faro, kamar adadin da ya kamata ya fara da su. Saboda misali zan basuwa, za ka ga wani ya tai wani wuri, ko ya ga kalla ga TV, ko ya je wata gona, wata ƙasa ko wani gari, ya ga ɗimbin kaji suna ta kwai ko kuma ana yanke su, ya ga harka ta, sai ya afka ba tare da ya abu. Mun sha samun waɗanda ke da wannan, sai haka daga baya kuma abin ya zo ya samu matsala.
In sun ka zo wuri sun haga ana ta hidima, sun ga kayaji, sun haga ƙwayaƙwai, abin ya ba su sha, sai su zunduma.
Wani lokaci ma sai su je su fara ba tare da sun samu wannan shawarorin ba, sai sun yi nisa ko da aka zuwa abun lokaci ya ƙure na samun mahita ingantacciya. To kamar yadda aka cewa dai, abin da duk ka son ka shige shi, ka shige shi ta hanyar ilimi. Kuma mun san cewa shi ilimi shine jagora ga rayuwarmu da kasuwancinmu da kuma sauran al'amuranmu. To shi ma kiwon kaji yana buƙatar wannan. Insha Allah.
To shi kiwon kaji, kamar misali duk wata sana'a za ka yi ko kuma abubuwan da za ka yi, za ka ga kila akwai kaso-kaso ko kuma hanyoyi daban-daban da ake yi. Shin kiwon kajin shi ma haka ne ko dai?
Eh, lalle yana da kashi-kashi. So zan yi kashin nau'in kashin daban-daban suke, amma zan ɗan yi amfani da waɗanda adda sauƙin fahimta. Ita an ka ce sana'a kaji tana da faɗi da yawa. Misali, ka so kaji, ka rene su tun suna jarirai har su kai lokacin da za a sayar da su a ci nama in na nama na. Akwai kiyo wanda za ka saye su tun suna jarirai, lokacin da aka ƙyanƙyashe su ka zo ka yi kiwon su har su kai lokacin da za su ƙwai, su yi tayin ƙwai, ana ɗiba ana saisuwa. Na ɗaya kenan. Akwai wani kiyo wanda shi kuma kai a matsayin za ka so uwayen kaji, kamar waɗanda aka ce ma su aka sowa da waje. In an ka so kamar iri kenan, in ka so iri za ka yi kiwon su, kai kuma ka saidar ma masu iri, kamar kai kadda uwa iri. Kana yin waɗannan kiwon ne domin ka sayi ma ƙananan gonaki waɗanda su kuma za su daga irin da ka tura shi kamar a yalwata shi ya zama ya watsu. Akwai kuma nau'in sashen kiwon kaji wanda ya shahi ɓangaren da ake kira kamar masu sai da sana kiwon kaji ne, amma ba direct ba, ba kai tsaye ba, wanda shi kamar a ce agent na bai kiyo, amma in kai kiyo za ka ka sayi kwai ga masu gonaki, ka kai kasuwa ka kasa. So kai ma kana da alaƙa da kiwon kaji, don kai ne kai kai abin da kajin suka yi kasuwa. Wani bai da gona ta yi girman da ko kuma kiyo ne ya yi bunƙasa, bai da lokacin da zai kama sai da kiret ɗin kwai, amma yana iya ɗaukar waɗanda a su zai masari. To kai za ka ka saro ka ka kai kasuwa. Sannan akwai masu harka kiwon kaji waɗanda su abin da a aikin su kire-kire ɗin kwai su suka kawo masu kiwon kaji. Akwai harkar kiwon kaji ta shahi a takin kashin kaji, wanda yake yana da sinadarai da yawa, wanda ana ganin cewa ma duk wani kashin dabbobi babu wanda kai kashin kaji ba da taki ga noma na gonakin, kamar noman abin da shahi kila a ce hatsi da sauransu. Sannan akwai ɓangaren kiwon kaji wanda za a iya alakanta shi da wannan ɓangaren abin da ya shahi kamar wannan kwalhwa kwai. In kaji an ka washe, an ka kankashe su, an ka na ce an kankashe su, an ka yi amfani da ƙwayaƙwan wannan abin kwalhon da ta rage, ita ma tana nata amfani. Sannan bayan an hige kaza, gashin tana da amfani, ƙashinta yana da amfani. Duk waɗannan abubuwa na waɗanda kowane su akwai inda ya kai wasu sun amfana da shi, amma asali ne duk ga kajin yake. Saboda haka kiwon kaji abu na wanda yake da faɗi. In an ka ce sana'a kaji, to ta yi inganci bisa ma ga a ce kiwon kaji, saboda shi mai kiwon wani ɓangare ɗaya ke na harkar kajin.
Taɓa. To matsayinka na malami, Yanzu wani ya saurari wannan shawarar da ko kuma ya ji wannan bayani naka, kuma ya ji irin muhimmanci da aka kiwon kaji da faɗi ne, yana son ya fara. Mi a da mi da mi da mi da mi zai tanada?
To na ɗaya dai, akwai abin zance ya danganta. Kamar yadda ce na farko, in za ka fara kiwon kaji, in ka san baka da ilimi ne, baka da karatu ne, to na ɗaya dai sai ka tafi ka nemi ilimin kiwon kaji. Ta hanya biyu ake samun ilimin. Na ɗaya, ana iya samun ilimin kamar ka tafi misali a ce asibitin dabbobi ko kuma sashen lahiyar dabbobi na misali kamar jami'a ko kuma ministry. Ka je ka kai kanka ka ce ka ga inda abin da kai da so za a akwai waɗanda za a haɗa ka da su waɗanda za su baka wannan shawarorin da kuma ma ta a baka wasu kamar rubutattun bayanai waɗanda za ka ɗan ƙara, waɗanda za ka yi nazari a kansu, waɗanda aka yi sauwaƙa ma sauƙin fahimta haka, an rubuta su don amfanin waɗanda ba ƙwararru ba. Shine na ɗaya. Na biyu, akwai kamar abin da ake kira ƙungiyoyi na sa kai waɗanda suna da taimakon al'umma wurin ilmantar da su ta hanyar yadda za su iya yin wannan sana'o'in. Kuma akwai ƙungiyoyi kamar misali na jiha na likitocin dabbobi da kuma sauran ire-irensu waɗanda da alaƙa da su masu harka da dabbobi, waɗanda su ma suna da gudunmuwa ƙwarai da suke basuwa ta ba da abun nan. Abu na biyu, na uku, wanda shi ma hanya ce ta samun ilimin game da yadda aka kiwon kaji, shine irin shiga ta manhajar zamani ta intanet. To sai dai sai an yi hattara, saboda kana iya afka mata ka ka ɗauko karatun da ba na gida ba.
Kila ka zo ka
Saboda yanayin da a gare mu wani yana yiwa daga America ya buga yadda aka kiwon kaji America.
yana da bambanci. Kakka tai ka ɗauko inda yanayin ɗari, ka zo inda namu muna muka da zafi.
irin Kwarai da gaske, shine na farko. Na biyu, ana buƙatar kai kana da ɗan jari. Ba a son in za ka fara kiwon kaji ka afka mishi. Ana son ka ɗan fara kaɗan kaɗan kana yi don ka ɗan fara sabawa da hidimarsu, da kuma ko da an ɗan samu wata tangarɗa ba za a yi hasara mai yawa ba. Saboda kamar yadda ce tun farko, wasu abin in sun haga shawa te, kamar a ce ka to ka isko mutum da katon sana, sai ka ce kai ai kana son kai ma kai kiwo, baka san ta yadda ya yi ba kafin ya kai gare shi ba.
Kafin ya
To haka aka so ka ɗan fara ta kaɗan kaɗan, sannan in lokaci ya tafi za ka kai lokacin da za ka iya rungo mata da girmanta. Ba a son afka mata da sama, insha Allah.
To likita, matsayinku na mallamai kuma likitoci masu kula da harkar dabbobi, wanda wannan kiwon kaji kamar yadda ka ce mutane kuma kamar yadda ya kamata mutane za su zo wurinku su biɗi shawarwari. Waɗanne irin ƙalubale ne ka fahimta ake samu a kiwon kaji a arewacin Najeriya?
Na'am, lalle wannan tambaya ce mai muhimmanci. Na ɗaya dai, rashin zuwa kan ne. Muna da fahimtar cewa akwai da yawan mutane waɗanda ke afka ma kiwon kaji ba tare da sun samu isasshen bayani na ita sana'ar ba. Na ɗaya kenan. So za ka ga wasu sun fara sai abin ya durƙushe. An fara a durƙushe. Akwai ma wani karin magana da Hausawa ke ce ma jarin naira kabula. Lokacin da kaji sun kaɗan fara shigowa, sai haka an to yan yara sun so kaji naira, lokacin kaza na naira naira.
Shawa ta kama su sun je sun sau.
Sai a tuwo a kai gida, Dan lokaci kaɗan sai haka duk sun mutu, sai a ce naira, sai haka ɗaya ɗauki ɗan cako an kai shi bola a yi jiwa da shi.
Dole Tunda bai ciwa.
Bai ciwa. To sai ana ce musu naira kabula. To alhamdulillah yanzu mun wuce wannan zamani. Amma duk da hakan nan, lalle in baka yi ba kana iya faɗawa naira kabula. Yanzu dai nerori na masu yawa, kamar a ce 200n kabula ko 300n kabula ko ba a son haka nan.
Eh, gaskiya ne.
Na biyu cikin abubuwan da ke kawo ƙalubale ga kiwon kaji shine rashin tanadi na isassun abubuwan da aka buƙata. Akwai abubuwa kashi biyu. Akwai abubuwan da aka buƙata a kawa kafin a yi kiwon kaji, waɗanda su an kawa su sun kahu, kamar misali ɗakin da za a kiwon kaji ko kuma hilin da za a sa su. Don akwai wani abu da dawo daga baya na zamani wanda aka iya su buɗaɗɗen wuri, amma dai ga al'ada ta kiwon zamani cikin rufaffen wuri aka yanzu ana ɗakuna na musamman da aka yi makaji.
So na uku, akwai cikin ɗakunan kala biyu ne. Akwai ɗakuna masu keji na zamani. Akwai ɗakuna waɗanda ake yi musu kaman bisa farfajiyar inda aka yi kiwon su na aka aza su, a sa musu kamar wasu kamar abin gagarin katako da sauransu. To waɗannan irin nau'ukan kowane da irin yana da nashi ƙalubale da kuma amfani. So na huɗu ko na biyar shine in ka je neman bincike, ka yi ƙoƙari ka faɗi irin nau'in kiwon kaji na ƙwai haka son ka yi ko kuma na nama, saboda kowane su yana nashi tsari daban. Na shidda shine irin cirutocin kaji.
Su ma suna kawo matsala.
Suna kawo matsala. To akwai abin da aka ce ma cikin shekara kaman abin nan me ake kira season, kaman yanayi kamar na damana, yanayin zahi wanda babu damana, kamar da kuma yanayin ɗari. Waɗannan ya nuna suna da nasu 'yan ƙalubale waɗanda in mutum zai fara kiwon kaji, nau'in iya kiwon kajin ka ana iya baka shawara shi to ka bari ka fara shi lokaci kaza. Na uku, idan aka yi rashin sa'a ka ce ka bi yayi, don kiwon kajin ana yayin shi.
Ka ga wani yayi.
Yayi misali ya samu kuɗi, sai ka ce kai ma baɗi za ka yi. To ana kiwon kaji wasu lokuta waɗanda ba na yau da kullum ba. Akwai kiwon kaji na lokaci, kamar a ce lokacin sallah ƙarama, lokacin sallah babba, lokacin Kirsimati. Wasu su ɗaya suka kiwon kaji. Mahi yawan lokuta na masu kaji masu ba da nama, saboda an san ana buƙatar su sannan.
Ƙwarai da gaske.
To lokacin kalanda, misali kalanda ta musulunci da ta boko suna canzawa. To dole mutum ya hattara lokacin da ka son kai kiwon kaji ya haɗo lokacin yanayin ko bai haɗo ba, saboda lokacin da ta canzawa.
Yanayin da ko bai
To akwai lokacin da kana iya yin shi kaɗan abun nan, amma na bakwai, yanayin da an ka faɗa maka ka tsaya a kai ne. Misali, shi ɗan adam wani lokaci sai ga kamar yana dubara. Ai ka tuka ɗan samu ɗaki, sai ka so kaji kila guda, kamar a ce yanzu ɗaki wanda a ƙafa 50 ga faɗi ne, tsawo ne ƙafa 100. Sai ka ga cewa a ai kana isa kaza 1000 ciki ne, tunda suna yan ƙanana, kana ganin wurin ɗan ƙarami duk sun shige.
sun shige,
Sai ka ce ai kai an ce in sa kila kaza 100, to wanga ɗaki ai ko kaza 1000 yana ɗauka. Sai ka ƙi bin shawara. To shi wanda ya faɗa maka ya san in sun girma can gaba abin zai faruwa.
Akwai matsala.
To akwai matsala. To wasu sai su abun nan, ko kuma wani a'a ya fara kiwon kaji, an ce ya fara da kila guda 50 ko 100, sai ya ga shi gaskiya a'a tunda yana da kuɗi ne bari ya shiga.
tunda suna da kuɗi ne.
To daga baya sai ya afka cikin matsaloli. Sannan akwai tsari na magunguna da kuma magungunan allurorin rigakafi waɗanda aka ba kaji, waɗanda su ma muna da kalanda, saboda an san cikin shekaru, cikin shekara, lokutan da an al'adance wasu cirutoci suna bayyana na kaji, su ma ana ba da shawarar cewa gashi. Sannan kuma in an baka shawara za a je a nemi a ga wurin da za ka kiwon kaji, ka tabbata ka kai wanda zai yi maka shawara, likita, ka kai shi wurin za ka kiwon kaji ya gani ma idanu ne.
Ka haɗa mai gaskiya.
In bai ta ya gani ba, kana ta faɗa mai yana faɗa ma, to ana iya kai lokacin da iya to ya ce to ai bai san haka wurin yake ba. To kakka ji nauyi. Wani lokaci za a ce to wurin ga babu security, saboda kaji komi kyawun wuri da kuɗinka, in babu tsaro, to kaga wata rana kana iya ka isko abin da baka so.
Gaskiya ne.
So ana dibin tsaro, ya wurin yake, yana da iya tsaron da aka buƙata wanda kajin za su kai kuma a unhwane su ba tare da sun salwanta ba. Shi ma na cikin abubuwan da ka kawo matsala ta kaji. Sannan akwai wata na'ura ta zamani wadda muke bayar da masu kiwon kaji shawara, masu zarafi, in ka dan fara girma ga sana'at, wanda aka ce ma irin na'urorin nan na kamarori wanda aka sawa na ɗaukar bidiyo, wanda yanzu ta kai ma ana iya sa su alaƙa su su yi linkin da wayarka da layinka. Duk inda hake kana iya leƙawa ka gani me ake ciki.
Mi gidan kajin kai.
Mi gidan kajin kai ke ciki. Saboda mi? Saboda na abin ga so ana ka amince da zamani ya to mana da abubuwa waɗanda ka ingantar da wannan tsaro ɗin. So abubuwan dai suna ɗan dama waɗanda aka yi la'akari da su.
To likita, kamar da muka ce, sana'a dai tana da muhimmanci, kuma kiwon kaji yana ɗaya daga cikin sana'ar da za a iya kawo ci gaba da kuma ba mutane aikin yi. Nan wace irin taimako ka ganin gwamnati za ta iya ba masu kiwon kaji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci?
Na'am. To gaskiya taimakon da gwamnati za ta ba mutane shine na ɗaya, Yi ƙoƙari ta tallafa musu. Misali, a shiga cikin al'umma a bincika su wane ne suka iya suka ɗauki ɗauka sana'a kaji sana'a. An san su, a ta inda suke a ƙarfafa su, a ba su tallafi don su bunƙasa, saboda sun riga sun samu kahuwa. Na biyu, a dinga tura matasa da matan aure waɗanda ka sha'awar wannan abun. A dinga yi musu hanya da za su dinga samun zuwa su ma suna koyo, suna ganin yadda sana'a ka tahiya. Saboda shi wanga hanyar ita ce hanya kamar a ce ta practical, wadda aka cewa gani ya kori ji. To ita in ana yin ta za ta taimaka ƙwarai, saboda in ka ga yadda ko abu duk da aka karanta ma abu ko an kai ma bayani, in ba aikata shi ka gani ba. So na san jihar, misali wasu jihohi namu na arewa sun buɗe wasu sentoci na kiwon dabbobi. To irin waɗannan sentocin a ci gaba da faɗakar da mutane, kuma a dinga ƙoƙarin jawo su ana gwada musu, don ta nan ne in wani abu sabo ya hito na zamani na kiwo ana isar da gwada ma mutane shi ta waɗannan kafofin. To suna cikin hanyoyin da
Dakta, zan so cikin kalma biyu, mai kiwon kaji, me a shawara zuwa gare shi domin ƙarin ci gaba?
To abin da zan ba mai kiwon kaji shawara shine wanda bai fara ba ya fara sannu sannu, kuma ya bi ƙa'idodin da an ka tsara mai, ya bi su sahu da ƙafa. Wanda ya fara kai ya ɗauka ya iya gaba ɗaya, ya ci gaba da tambayawa, saboda koyaushe ana samun sabbin ci gaba na zamani da ilmomi waɗanda ya kamata a yi a inganta abu.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka lura, yau dai mun tattauna ne akan tasiri da ƙalubalen kiwon kaji ga ci gaban arewacin Najeriya. Kamar da muka ce, mun ɗauko shi domin mu zo mu haska wannan abi ya kasance ɗaya daga cikin hanyoyi da 'yan arewa za su iya bi domin a samu ci gaba. Yau dai kamar da muka ce, mun samu bakuncin Dr. Ibrahim Ankawan, wanda ya kasance malami ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Dokta, muna yi maka godiya bisa ga damar da ka bamu.
To na gode ƙwarai, Allah ya sa a dace.
Masu kallon mu, sunana Altine Basakwace. Kamar da kuka sani, mu haɗu wani sati inda kuma da ikon Allah za mu ɗauko wani abi wanda ya shahi mutanen arewacin Najeriya, mu kawo shi domin a tattauna shi a samu maslaha. Mu dai buƙatar mu shine a samu ci gaba.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.